Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kimiyya da Fasaha. Wannan shiri ne wanda yake duba akan kafafen sadarwa ta zamani, wato yanar gizo-gizo. Sunana Shaddada Ɗanjuma Aliyu, ku biyo mu a cikin shirin. Saboda me muke buƙatar tsaro a yanar gizo-gizo? Yanar gizo-gizo an yi ta ne domin karɓa ko isar da bayanai da kuma ajiyewa. Abubuwa waɗanda suka danganci muhimman bayanai dole a kare su. Misali, confidential data, wato muhimman takardu da kuma muhimman bayanai. Employees information, wato bayanan ma'aikata. Business model, wato harkokin kasuwanci. Protect identity and resource, wato kare wata alama da take bayyana mai amfani da wannan shafin da kuma kayayyaki. Yanar gizo-gizo ta zamo abu mai amfani wanda muke gabatar da al'amuran rayuwarmu ta yau da kullum a cikinta. Misali, kasuwanci, aiki, karatu da kuma abubuwa na sirri wanda naka ne, ba ka so kowa ya gani kuma ba ka so ya ɓata. Ana amfani da yanar gizo-gizo a gabatar da ayyuka da dama ta hanyar amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Barayi ko masu kutse suna yin kutse ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa tare da satar lambar sirri, wato private password, document and file, wato bayanai. Maganar gaskiya, dukkan abubuwan da suke akan intanet suna cikin hari, kuma za mu iya zama cikin rudani har sai mun kare kayanmu da bayananmu. Har ila yau, mutane da yawa suna wasa da yanar gizo-gizo, suna tunanin dukkan abubuwan da suke a ɓoye suke, ba a ganin su. Amma a hankali suna amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa suna hawa kan yanar gizo-gizo, abu ne mai sauƙi a yi musu kutse ko da ɗan ƙaramin mai kutse ne. Saboda haka yana da kyau mu bawa kayanmu kariya ta musamman domin gujewa faruwar haka. Saboda yanayi na lokaci, dole a nan za mu gimtse wannan shiri na Kimiyya da Fasaha. A shiri na gaba za mu tattauna akan hackers, wato masu kutse, da kuma attacks, wato harin kenan, yadda ake yin kutse ɗin kenan da ire-iren shi. Sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Sunana Shaddada Ɗanjuma Aliyu daga Kwankwasiya Reporters TV.